بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 12 ga wata na tara, shine wata na Ramadan al-Mubarak. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43, yinin da ya daidai da ranar 13 ga watan 4 watan Afril, lissafi na miladiyar haihu Annabi Isa ibn Maryam kenan, bisa ga mamaran sashin Kiristoci. Bana yake da shekara 2000 da shekaru 22 da haihuwa. To alhamdulillah, yau tafsirinmu na Alkur'ani mai girma ya kawo kan Suratul Luqman, sura makiya da Allah ya wahayin wannan surar tun lokacin zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Maka, kafin Allah ya umarce shi da yin ƙaura zuwa Madina. Wa hiya 34 aya. Ita Suratul Luqman tana da ayoyi 34. Abubuwan da take karantarwa Allah kaɗai ya san iya yawansu da faɗinsu. Amma abu na kan gaba da sura take karantarwa, wanda yake mala tafsiri ya ce wa mawdu'uha ar-ra'isi tarbiyatul aulad, wato shine yadda za a yi tarbiyyar yara. Alwalad ya ƙunshi ɗa namiji da yarinya ɗiya ta mata. To tarbiyyar yara, saboda haka a kowanne daga cikin yaran nan a yi tarbiya alal akhlaqil hamida, a koyar da shi halaye na yabawa masu kyau. Wannan halaye na yabawa da za a koyar da shi tun yana shekarun yarinta, wato bi a sa liba hakima, abu salo na gwaninta karantarwa, wanda zai karantar da su ɗin ya zama ya san tsarin karantar da yaro, wato ya zamanto la tab'udu an madarikihim. Darasin da zaka ba yara kare ya nesa da yadda hankalinsu zai kama. Yadda za ka yi wa yaro bayani ya gane yana da bambanci da babba gogegge. Wa tarbiyatul kibar, tunda ita sura tana tarbiya ce, to hadda ta manya fa a ciki. To su kuma tarbiyar wanda suke Allah ya sa baligai ne sun mallaki hankalinsu, ita kuma bima yunasibuhum, ai musu tarbiya da abin da ya dace a yi wa babba tarbiya da shi. Kaga ko a manyan ma ba iri-iri ba ne manyan, wani ba sai ce wannan babban gwaza ce, ta gaga ba a kai shi cikin mutane ba kenan, ya koma tsiro. Dalili kuwa akwai.
Mutumin da in ka kalle shi kawai ya bambanta kallon gamsuwa da kallon zargi, ko ba haka bane? Wani da ida kawai za a matarbiya, idan ya tsaya gunda ba daidai ba kawai da an kalle shi sai canja ya tashi ya ce ban tsaya daidai ba. To lokacin da aka kalle shi nan wasu ma ba su san an kalle shi ba, sannan kuma ba a ɗauko bulala ba, ba faɗuwa dai wata kalma ta zagi ba. To kaga babban da ya amsa sunansa zuruta ishi ɗa. In ka zo wa mutum idon dai ɗa ne, to wannan ta ishe shi, ba ya buƙatar bulala, ba ya buƙatar zagi, ba ya buƙatar tsawa. To shi kuma yaro ɗin wani idan kana zaune kana karantarwa ya fara jin kamar zai gyangyaɗi, da ya ga ka jawo bulala ka ajiye kusa da kai, to daga nan zai rabu da magana gyangyaɗi. Don shi bulalan nan tana cikin abin da watakila da shi za a yi masa tarbiyya. To hatta mutane masu laifi da za a gabatar da su a gaban kuliya alkali, to wani mutumin in ya yi taɓargadar da za a yi mata hazir, sai alkali ya ce ku ta dukansa sai an tsaye da ku, kuma sai a yi. To mugun kangararre ne. Mun taɓa zuwa gaida wani marar lafiya a wani babban birni nan gabar da mu. To za mu je asibitin, mun shiga daidai da yadda za a fito, sai aka ce an taso wani ɓarawan babur ya zo ya ga an kakkafe babura, sai je ɗau wani. A tara a tara a tara, kasan wani gurin haka ake yi. Malam da aka samu mutanen da ba lura suke da shi ba suka dinga ɗebo duwatsu ana jifansa a kan babur ɗin, sai da duwatsun suka kusan rufe shi. To kaga wannan da ya ba tarbiyya ce mai kyau. Amma da aka gama ɗebe duwatsu sai karkaɗe ya tashi. To kaga ya saba da duka watakila, ko ba haka ba? To yanzu wannan ka ɗauko dorina ka ce a fyaɗa masa ya sha ruwan kulawa. Kaga shi dukan kangararre ba kowane doka ne ma yake marba, don ya riga ya saba. To wani kuma idan aka kai shi gaban shari'a, idan alƙalin ya dube shi, ne kai ne kai kaza kai kaza kai kaza, ce to ya za ya yi shi ya yi tabbas ya yi. Sai ya tashi wani mutum cikin ma'aikatan majalisa alƙali, sai a ce ku ture ma hula ta faɗi a gaban taro. Aka tura hularsa ta faɗi, ya ce to ɗauki ka tafi gida. To shi har ya bar duniya ba zai manta wannan ba, shi da wannan laifin ha abada. To ina aka dake shi, ina aka zage shi, tama da yake mai mutunci ne, ya kaga yadda wannan abin ya yi tasiri a jikinsa. To ashe tarbiyar wani ta sha bamban da tarbiyar wani. To haka a manya, haka a yara. Da yake littafin Alkur'ani zancen Allah ne, mahalicin kowa da komai, wanda ya san halin kowa. To sai saukar da Suratul Luqman, tana karantar da abubuwa la tu'addu wa la tuhsa. Amma na kan gaba akwai tarbiyyar 'ya'ya, kuma akwai ta manyan. To bayan ya buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, wato muna fara wannan karatun da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sai ka huruful hijaiya guda uku: alif lam mim. Ga fasaran nan inda ya kamata arrasikhuna fil ilmi suke tsayawa. Allahu a'lamu bi muradihi bihi.
Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wayannan wato baƙaƙe guda uku wanda ya buɗe suratul Luqman da su. Duk wanda ka zo ka ji na ce baka nan ana cewa ne wankan janaba ne a gurin ko kaza kaza kaza, to wuce gona da iri kawai yake so ya yi, ya je ya faɗa abin da baya da tabbas. Amma wanda ya ce maka Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da waɗannan, to ya san mutashabihu ne, masaninsu Allah, kuma suna cikin jerin Alƙur'ani. Ba za a zo karata Alƙur'ani ko a haddace shi a tsallake su ba. In aka tsallake su, sura bata cika ba. Saboda haka za mu karanta, mun yi imani da su, ma'anarsu Ubangijinmu Allah shi ya sani. Sai ya nuno Alƙur'ani da ayoyin da yake ciki a wannan sura, ce tilka, waɗancan, ma'anarsa hadhihil ayat, wayannan ayoyi, ayatul kitabi, ayoyi ne na littafin nan na Alƙur'ani, alhakim, wanda yake mai hikma. Komai kaga an faɗa cikin Alƙur'ani an ajiye shi inda ya dace a ajiye, don zancen Allah ne. Wato zil hikmati, mabucin hikima. Maɗaukakin sarki a aya ta 3 ko ta 2 ya ce:
هدى ورحمة للمحسنين.
Allah ce hudan, wato shari'a ce, wa rahamatan, da rahama. Wato shi ayoyin da aka sauka a ƙur'ani suna kan hali na shiriya ne da tausayi na Ubangiji wanda ya saukar da shi, ya ce lilmuhsinin, ga masu yi dan Allah. Al-ihsanu huwa an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu. In an ce yayi ihsani, shine ka bauta Ubangijinka kamar kana ganin sa. Wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In ka kasance kai baka ganin sa, ai tabbashi yana ganin ka. To kaga mutum yayi komai dan Allah. Amma yanzu mutum ya zo in an yi shigo cikin mutane ya kasa yin abin da yake mara kyau, aka ce ai bai yi halin nasa na rashin kunya ba, sai wani ya ce taro ne ya yi taro, ya ga idan jama'a. Ko ba yin haka? Ya koma ya waiga ya waiga bai ga kowa ba, ba sai ya yi taɓar gazarsa ba. Dama idan mutane ne damuwarsa. To ina mutum zai koma Allah bai gan shi ba? To kaga ko a cikin jama'a, ko a gida, ko a daji, ko a ƙasarmu, ko a tawaje, duk abin da za mu yi, mu yi shi da ihsani. An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine ihsani, yi dan Allah. Saboda haka Alqur'ani shiriya ce, rahama ce, lil muhsinin, ga masu yi dan Allah. Ci gaba, Allah ka sa da mu a cikin su.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To littafin Allah Alƙur'ani mai girma ya saukar da shi da bayani yadda bayi za a karantar da mu mu fahimta. Gurin da ba za mu iya fahimta ba sai aka bar shi mutashabihu, a Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. To mutum ya ce to su masu yi dan Allah nan yaya kamanninsu a taro, in nan gansu zan gane? Sai Allah ya faɗi ga masu yi dan Allah, ya ce alladhina yuqimuna salata, su ne wayanda suke tsayar da sallah. To kaga musulmi kenan. Idan ko ka zo ka tana ana fafara ɓarawo a musulmi, to bai tsayar da sallah ba, ta gargajiya yake yi.
Wataƙila tun a tsarki ma ya ɓata ta bai iya ba, wataƙila kuma bai san yadda alwalarta take ba, sannan bai karanta ta ba, ya mai da ita yusalli kama yaran nasa yaf'alun, yana sallah kamar yadda ya ga mutane suna ya sai ce ya gan an daɗe dai ana duka a yi haka. Saboda haka ruku'in sama wani lokacin ya ka gan shi ya yi duwa ƙoƙo haka, da za ka sa matan kaɗi a bayansa sai ya subuce ta baya. Haka ake ruku'i? To shi yana zaton haka ake yi. Ta yi? To kaga aikinsa ba zai zamanto yana cikin muhsinina ba, domin sallan ma bai san kanta ba. Amma wanda ya san kan sallah, Allah ya ba da shaida yana daga cikin masu yi dan Allah. Dan ga Allah ya ce allazina yuqimuna salata, su ne wayanda suke tsayar da sallah, muhsinina masu yi dan Allah. Allah ya ce wa yu'tuna zakata, wanda suke bayar da zakka cikin dukiyoyinsu na kayan amfanin gona, in sun kai nisabi suna zakka, masu yi dan Allah ne. Idan dabbobi ne suka kai nisabi suna zakkarsu, masu yin abu ne dan Allah, in ji kuma Allah. Idan tsabar kuɗi ce ta zinariya ko azurfa ko abin da aka kaddara daga cikinsu, to su ma wayutuna zakata, suna ba da zakka. To kaga jama'a, alkur'ani ya nuna mana muhsinina ko bai nuna ba? Allah ya nuna mana muhsinina, Allah ya sa da mu a cikinsu. To muhsinina Allah ya faɗi aƙidarsu, ya ce wahum bil akhirati hum yuqinun. Su a game da bayan an mutu za a yi tashin alkiyama, so sun sakankance imaninsu babu ɗarɗar a ciki. Amma mutum ya zo kai kana tsammani duk wanda bai yarda za a tashi alkiyama ba, gwada bashi bashi ka ga hauka, cinyewa zai yi ya ce ƙarfi ya ci. To ka san da ya yarda da tashi alkiyama ya iya cewa Allah ƙarfi ya ci? A haɗa shi da zabaniyawa ya ce ƙarfi ya ci, ya isa. Mala'ika da zai kamfaci gari guda ko ƙasa guda da fuka-fikinsa ya watsar, ya girgiza ya wuce, wani a ce masa ƙarfi ya ci. To kaga su muhsinina wahum bil akhirati hum yuqinun, su game da lahira sun yi imani irin na sakankancewa, akwai gangariyar aƙida. Allah ka tsare mu daga sharrin su Karl Marx. Duk wanda kuka ga ya lalace, wallahi sai an je an kai ma hari cikin aƙidarsa, an mantar da shi zai tsaya a gaban Allah. To anan ne sai ce bari ya je in an kwanta da daddare zai tafi sata. Don me su kankancewa zai tsaya gaban Allah ya mai da sata sana'a? Ya kama mutane ya ce sun zama kayansa, ana ta yi da shi yana ɓoye a kogo, yana ce ya zubar da kuɗin a can ya sako mutumin. To ka sako mutumin, ya za ka yi da wannan dakon zunubin a gaban Allah a lahira? Kai, rashin aƙida ba kyau. Dan Allah jama'a, karanta alƙur'ani a fahimci tauhidi. Da tauhidi ba a ba mutum ofis ya yi guga da kuɗin da aka raba za a yi aikin ƙasa duk ya mayar nasa. A labari na san ma'aikacin da yake na jiha kaza ya riƙa rubuta mutane, an ce za a ɗauki mutane za a ba su wa taimako, sai da ya zana mutane dangin dangira ma sai da ya ɗebo duk ya zuba. Sai ya ce wani ɗan uwansa na gani kaza ya sa sunansa, ranka ya daɗe an gode, ya ce ya sa sunan wani, ranka ya daɗe an gode. To da aka ɗauko kuɗin, ina tsammani ya kai wajen 500,000 ne, sai riƙa ba wanda yake gani da gashi 50,000 50,000. Eh? Nawa nan? To kaji miliyan 5 za a ba kowa.
Sai ɗauko danginsa duk ya sa sunansu, ya je nuna wa gurin da za su dangwala hannu, anan za a taimaka, an taimaka maka tun da kai dangin babba ne. Aka ɗiba da aka zo sai da ya sa mutane masu mugun yawa, amma duk ya gaya musu zai musu hanya. To da aka zo aka je karɓo kuɗi, shi ya san gurin da ake zuwa a karɓo. Ce rana kaza ku zo, a ce to kowa aka bashi sai a bashi 50,000, 4,950,000 ya riƙe. Da ya yi imani na sakankancewa da lahira zai yi haka. Da jama'a kun gaba da banza ba. Mu a fagen masu wa'azi muke ta nanata, ya jama'a mu je mu yi ƙuri'a, mu duba waɗanda muke zaton alheri a gurinsu. Ma ba za mu iya ba sai mun yi addu'a. Mu ce ya Ubangijin halitta, ga hatsaniyar zaɓe ta sa gaba, Allah ka taimake mu ka ba da amanan mu a gurin musulmi mumine masu tsoronka. Waɗanda suke sallah, allazina yuqimuna salata, waɗanda suke ba da zakar dukiyarsu, wa yutuna zakata. Allah ka sa mu a hannun masu tsoron tsayuwa a gabanka a lahira wanda ba za su cuce mu ba. Allah ka gyara mana ƙasa, ka gyara duniya, ka raba mu da macuta. Wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah sa su zamanto shugabanninmu. To kun san jama'a, a musulunci ba a wani banza fa. In kana son girbin yankan shinkafa mai kyau to akwai noma. Na gero fa, kayan lambu fa. To muna son shugabanni masu kyau to ƙuri'a ma akwai ta. To idan ka zo ka zauna kana ta zage-zage ba ka da ƙuri'ar, ai ka kulla wa ƙasar sharri. In Allah ya sa wa'yansu su sun je sun yi, to sai dai ka a samu ladanka. Kai kan baka ba da gudunmawa ta addininka a ƙasarka ba, baka ba da gudunmawar zaman lafiyar ƙasarka ba. Saboda ya jama'a, mu haɗa kai, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mu taimaka wa junanmu. Ana ta sace-sace, ana ta harbe mutane, ana ta kashe-kashe. Mu Najeriya nan mutane ne masu kyau, ba mutanen banza ba ne. Wa'anda aka turo turawa suka lalata musu ƙwaƙwalwa suke ba su 'yan kuɗaɗe da sunan NGO. In an tara 'yan Najeriya an raba mu gida 100, ba su kai gida 10 ba. Masu kyan sun fi yawa. To ya za a bari masu kyau su kwanta, 'yan ta'adda su riƙa zuwa suna kashe mutane a gari? Ba za a raba aiki kowa ya majiya ƙarfi na bacci da rana, majiya ƙarfi na bacci da daddare, da tsofaffi. To tsofaffin ne sun yi wahala da yanzu ma za su je su yi gadinka, kai ga gashin ƙirji, ga ƙarfi, ga cin daɗi, ga bacci. Saboda haka ina farin ciki labaran da na samu daga wajen shekaran jiya zuwa jiya, ƙasa gaba ɗaya mutane sun fara taro suna ganawa, suna ce kai cutar nan, ta'addancin nan ya mana yawa, za mu yi ta taro muna mitin mitin duk unguwanninmu, da ikon Allah za mu yi addu'a wani ɗan ta'adda ba zai samu saki a ƙasar nan ba. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na yi murna da labarin da na ji jiha kaza da jiha kaza duk kun tashi, wanda ba ku tashi ba ku tashi, mu haɗa kai alal birri wa taqwa. Allah ya taimake mu. Ci gaba.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya nuna wayannan masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, waɗanda sun san akwai mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi a gaban Allah ranar lahira, ya kasance komai za mu yi dan Allah za mu yi. Sai Allah ya nuno Almuhsinina ya ce ula'ika, wayancan suna rayuwa ne, suna tafiya ala hudan, akan shiriya wacce ta zo min rabbihim, daga wajen ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya saukar da Alkur'ani zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya karantar da duniya duka. Wa ula'ika humul muflihun, kuma wayannan su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Allah ka sa da mu a cikinsu. Ci gaba. To.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci.
Kun ga Allah ya ambata muhsinina allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata, kuma suna bayar da zakka. To tsarin zakka addinin Musulunci sai ka kai ga ka samu nisabi. Na yi magana kan nisabi na kayan amfanin gona, sai ya kai ausiki 5. Idan mutum ya samu, sai ya raba shi gida 10, ya riƙe kashi 9, ya ba da zakar 1 bisa 10. Idan ruwan sama ne Allah ya ba mu aka yi nomar da shi, ko ruwan wata fadama da yake tsatsi da shi aka yi, to in ya kai ausiki 5 sai a raba gida 10 a ba da kaso 1. Allah mai tausayin bayi. Idan kuwa sai da ka sai man fetur ka sa a janareto kai ban ruwa, ko ka je ka kafa jigo kana kamfatowa kana watsawa ana maka buɗe ya shiga komi, ka noma dawa ka ko masara, to kaga shi ma ai da ruwa ko? To amma ai da ɗawainiyar ɗan adam a bakin na ruwan sama ko? To wannan ka samu ausiki 5 ɗin, daga nan ne za a fara zakka ko? To sai ka raba shi gida 20, ka ɗau 19 ka riƙe, ka ba da kashi 1 bisa 20 zakkarsa kenan. To idan rabi an yi ban ruwa, rabi ruwan sama ko ruwan tsatse, sai a raba gida 15 sai a bayar. Allah da tausayin bayi yake. Sannan dabbobi, idan tumaki da awaki ne kana kiwo suna haihuwa suna karuwa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, har a kai 10, baka kai fara zakka ba. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, har yanzu ba su kai zakka ba. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ba su kai zakka ba tukun. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ba ta kai 40 ba yau, to sai ta shekara sai a ɗau ɗaya a bayar. Allah mai tausayin bayi, in dai da imani kai zakka da arha take, ga kariya daga Allah. Sannan kuma wato idan shanu ne sai sun kai 30 sannan za a ba da ɗan maraƙi. Idan raƙuma ne sai sun kai 5 sai a ce to a ba da amali, a akuya. Akuya za a bayar. In raƙumanka sun kai 5 sun shekara, to zakkarsu akuya. Daga nan za a fara. Ku duba yadda Allah yake tausayin mu, ya kare dukiyar, ya mata albarka, a ɗaga darajar mutum ranar tashi alƙiyama, a nuna a filin tashi alƙiyama Allah ya nuna ga nasa ya magafara dan ya yi zakka yana mumini musulmi. To idan kuma tsabar kuɗi ne, wato zinariya da azurfa da abin da aka wato kaddara aka kiyasta daga zinariya da azurfar, kamar naira, kamar riyalai, Kamar Junaihat a Masar ko Sudan, kamar dala, kamar euro da sauran abin da su ba su ne asalin zinaran ba, amma daga jikin zinaran aka yi ƙaddarawa. To mu a Najeriya nan nisabi sai ka shekara da kuɗi 1,910,179 da kwabo 65. To sannan ne mutum ya kai nisabi. In sun shekara sai raba gida 40, ya riƙe kashi 39, ya ba da kashi 1. Jama'a, ya kuka ga sauƙi a gurin wannan? To don Allah mu daure. Idan ana zakka a ƙasa, Allah zai rushe talauci. Ina basira ga al'ummar da wani ya sha ruwan shayi, ya daga Lipton yana zazzagawa, yana zazzagawa, ya ɗan barbaɗa masa siga, aka sa ɗan yansu kwanan sha ko gidauniya, ya je aka ce to a ba yara da mu da Allah kowa ya kurɓa, an ce yana riƙe ciki, aka kwana ba a ci ba. Ga wani da buhun shinkafa 200 ko 500, ga haƙƙin maƙwabtaka. Mai mutum zai gaba faɗa a gaban Allah ranar tashi alƙiyama? Kuma da ana zakkan nan, da ta cire gaba, da ta cire hassada, da ta cire ƙyashi. To shi shaiɗan da magoya bayansa sai ya cire wa masu samu tausayin marasa samu a zuciyoyinsu, sai ya cire wa masu mulki tausayin talakawansu a zuciyoyinsu. Sai sun ga wana nasu mai kuɗi ba ruwansa da su, to ba dama ya wuce, sai ga shegen can ya fito. Ko ba a haka? To kuma wani an zaɓe shi ya koma Abuja, in a Najeriya ne ko, to ka sake ganin sa a ƙauyensu sai ya shekara 4, sai ya canzo 200, ya ce zai je ya ringa watsa wa mutane, wani garin ɗauka ya kare, wai zai ruɗe su su sake zaɓensa, ya je ya sake shekara 400. Amma in kaga masha'an da yake yi da karuwai, watakila kare ma ba zai ci ba. Allah kiyaye mu. To idan mutane suka lalace, suka bullo ta wani guri, to sai masifa ita ma ta bullo musu ta wani guri. Yanzu dai ni a ƙasan nan da sauran ƙasashen duniya ne ban ga wanda yake zaune cikin aminci ba. An daɗe shi sai a gaya mana mutanen da talakawa na gidansu ko suna ɗaurin aure, kuna za a zo ana yayyafa musu wuta daga sama. Ko ba haka a Syria ba? Ko ba haka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba? Ba haka a Iran ba? A zo a tare hanya, ba dama daga gari kaza ka je gari kaza, baka san mutum ba, bai san ka ba, ya ce a karka. Ko a Najeriya watakila an taɓa yi, ko ba yi ba? Aminci ko rashin aminci? To wai madana ce kai jama'a, talakawan nan sun sha wuya, a gyara, a gyara, a gyara. Sai aka ce a koma yayin hawa jirgin sama. To shi ma jirgin sama ina jin filinsa a ƙasa yake ai. Ko filin jirgin sama yana ƙasa, a ce a sassauke su su duro tsalle su dawo gida, zai yiwu? To sama ba matsera ba ce a gun azalimi, ƙasa ba matsera ba ce a gun azalimi. Maganin masifa sadaka. Suna daga cikin sunayen zakka akwai as-sadaqatu. Khuz min amwalihim sadaqatan. Ko ba sunan zakka ba ne ana? Dan Allah wanda yake da nisabi a fitar da zakka a baiwa talakawa.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya arzuta mu da halaliya, ya nesanta mu daga haram. Kuma ba fa zakka ce kawai alheri da za a yi ba. Kana jin yanzu mai 2,000 ba zai iya kyauta ba? To in an zo ana taɗin sai an kai nisabi, karka duka ce to su ana kenan, kai ina kaga kuɗi. To a 1,000 za ka iya taimakon gyatumarka, za ka iya taimakon wanka da ƙaninka da makwabcinka. Kowa da haɓarsa yake tagumi ai, gwargwado gwargwado. To sannan nisabin da sai ya ka samu za a yi zakar kuɗi a Najeriya naira sai ta kai 1,910,179 da kwabo 65. Ɗaya kenan. A musulunci ba a aure ba sadaki. To sadakin da zai isa a biya daga nan kuma iyakarsa ba a takaice ba, gwargwadon samun mai neman auren da darajar da Allah ya ba wacce za a aura. Amma sadaki dai a bana naira 23,905 da kwabo 20, wanda duk ya ba da shi to an samu rubu'u dinar. Kuma mazhaban malikiya ba dama sadaki ya gaza rubu'u dinar. 23,905 da kwabo 20 aƙallu sadaki, ƙarancin abinda mutum zai biya sadaki. Kuma adalci wajibi ne. Yanzu da Allah idan mutum yarinya na sonsa tana kai ma mahaifi da dangi kun yarda da halinsa na Allah ne, akwai sallah, akwai azumi, akwai aƙida, akwai zama da iyayensa lafiya, mutanen unguwa sun shaida nagari ne. In an zo ɗaurin aure waliyai za su ambata shi a nagari. To in ya ba da sadakin nan, tana sansa yana santa, iyaye sun gamsu, dangi sun gamsu, aka yi auren da wannan sadakin, ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Wato gatan aure ya fi gatan gara. In ka ba yarinya ka ana neman gara, ta riga ta balaga. In aka samu jahilci ya ratsa wa'yansu sai ce a dinga ɗora mata talla, ci ta balaga, wane na santa, tana son sa, aka ci to gara fa, ba kuɗin gara. To kaga magana ba kuɗin gara nan ya shafi iyaye, ya shafi masu nema. A ce masu nema in dai dan 23,000 ne da 905 da kwabo 20, kai sadaki ya yi arha. To naji, Allah ya saka da alheri, kai kuma ka yi adalci. Daidai ne wanda ya bada 23,905 da kwabo 20 ya ce to Allah ya sa a bashi wanci. In aka bashi yana jiran gadon 100,000, yana jiran katifa 50,000, yana jira ɗakinsa ya koma fada ta sarki mai fara sanda, a baɗe masa ɗakin da kujerun alfarma. Jama'a, wadan ma tsabarwar ƙarin wautar, gashi mu musulmi ne mun san ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Sai ce to bayan sun baka yarinyar ka ba su 23,000 da kaza, To rana kawo ta a kawo buhun shinkafa wanda ya kai 10,000 bana. To kaji 25. To kaji buhun shinkafa yana son akan ya fi kuɗin sadakinsa. Yana son buhun dawa. Wai ma saboda abasha ko wai amma alkaki. Har yanzu fa. Kuma da jarkar man gyaɗa da ta manja. To man gyaɗan nawa? 35. Bai fi sadakinsa yawa ba. Manjan fa. To kaga ko dai an tsara gaskiya ko kuma wani abun aka tsara. Ya za ka ba da 23,000 ka kafa doka sai an mayar da gidanka kanti? Shikenan sai yara maza da yara mata su ta girma. Garar bidi'a da al'ada ta hana aure. To shi kwaɗa namiji da ɗiya ta mata an aka tsare hanya mai kyau, to watakila da wata, sai dai ni ban san ta ba. Allah ya kare. Saboda haka wanda kuma wato ya je kaya ba nasa ba, in ya sata sai alƙali ya duba ƙa'idodin da in ya je gurin da ba a amince mar ba, ya ƙarfin hali ya kutsa ya saci abin da ya kai 23,905, wato da kwabo 20, kaga rubu'u dinar kenan ko? To za a tsayar mar da haddi, hannunsa ya zama banza sun da hannun ɓarawo ne. Allah kiyaye mu. Cin haram masifa. Wanda kuma ya ganganci ya kashe wani, to nasa ran ya kashe. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, har zuwa ƙarshe. To da mutum ya san duk wanda ya kashe wani ya san za a kashe, kuna jin mahaukaci ne shi ba ya san nasa ran ne? To amma ya kashe wani, ai har an kama shi don ka amar duka, an ɓoye shi sati kaza, ya dawo yana ce ai ya ji da wane da wane su ne masu ce shi ne zai ƙara da su. To yana tsaro kenan a ƙasa. To diya in an yadda za a karɓi diyar rai a bana 95,507,864 da kwabo 10 shi ne diyar ran mutum ɗaya. Mutum ɗaya a shari'ar musulunci. Kai ba da banza ba ake barin kantin zinare a maka mutum ya wuce ba mai sata, ya san ba wasa ake ba. Allah ka sa musulunci ya mamaye duniya gaba ɗaya. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka tsare mana dukiyoyinmu. Allah ka buɗe ƙofa wa'azin musulunci ya ci duniya. Ka buɗe ƙofa wanda ba su gane ba su taho su musulunta. Islam ya mamaye duniya, adalci ya mamaye duniya, aminci ya mamaye duniya. To wannan a taƙaice na ga ya kamata a kawo wannan saboda a ƙarfafa masu zakka ɗin, a ƙarfafa tsaro a ƙasa, kowa ya ja nasa, ya mar wa'azi banda ta'addanci, banda lalata 'ya'ya mazansu da mata. Allah kai za ka taimake mu, mu yi ta addu'a. Allah baya barin nasa, zai ansa mana. Allah ka dawo mana da nutsuwa da lafiya da zaman lafiya cikin ƙasar mu.
Abubuwan da muke fuskanta na zaɓe, Allah ka hayar da mu lafiya, Allah ka kawar da masifa, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ci gaba.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
To bayan Allah ya nuna masu yin komai don Allah su ne za su samu babban rabo duniya da lahira. Lamma zakara ta'ala anna hadha alkitab hudan wa rahmatan lil muhsinin. Allah ya nuna wannan littafi na Alƙur'ani shiriya ce da jin kai ga masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Wa bayyana sifatahum, kuma Allah ya bayyana siffofinsu bil ibada. Aka nuna masu ibada ne don suna sallah alkamila, sallah cikakkiya wanda an san tsarkinta, an san alwalarta, an yi ta da sani dan Allah kuma. Faka annahu amara ta'ala bil iqtida'i bihim, ambata su kama Allah ya ce to ga wato muhsinina, ya ku da kuka ji alqur'ani ku koyi da su. To kaga wanda zai koyi da su, kaga dole ya san sallah kuma yayi. Wajtinabi man adahu, kuma mutum ya nesanci waɗanda ba su ba. Al-mawsuf bi qawlihi, wanda Allah ya nuna wanda za mu guda ɗin su ma ga tasu siffa, marasa hali ne. Wa minan nasi, Allah ya ce akwai daga cikin mutane, kashi a jikin mutum hali ba kyau. Akwai man yashtari lahawal hadithi, mai sayan maganar da take yasasshiyar magana mara amfani, ai ma yulhi minhu amma menene amma yona, wato mutum ya je sai wani wata magana banza a bubbuga littattafan shagwaba zuciya, a ba da labari a littafi a ce ga wata irin dabara da barayin bana suka yi a Amurka ko a Najeriya ko a kaza, da aka fafare su suka dira tsalle suka yi kaza, mutumin ya kawo hari bindiga ta wuce ta can ba ta same shi ba, a ta ba da labarin sai a yi littafi sai a sayar lawal hadisi, ko kuma ce ga inda wato marasa kunya bana suke rawar gantsari, sai sun tuba wando daga su sai kamfai su yi, a ba da labari, a ba da labari. Ko kuma zuwa ce zayawa mutum tatsuniyar gizo da ƙoƙi, amma ta kimiyyar yanzu ta da sai a ce gata nan gata nan, sai a ce wai ta zo su ji ta, sai ce ba dan gizo da ƙoƙi ba da ya yi ƙarya. To zama dai to yi sai tara yara ya tai musu magana, sai ce gizo gizo, kun san dai gizo gizo mai hatsarin na mai wanda aka siffanta musu shirkai da su ko, sai ce wai gizo gizo ne ya yi gidan sama gida kaza, yana da shanunsa, yana da kaza, yana da kaza. Tsakani da Allah wannan maganar akwai inda za ka bi diddiginta ka je ka tarar da maganar? To lahawal hadisi ne, wai an faɗa ne kawai wai a yada rana a ji a yi dariya a wuce, ai gizo-gizo ne da wani katon ciki kamar bijimi. Sai aka ce to ai yanzu yaran da za su zauna gudun tsohuwa a musu tatsuniya ai an wuce nan. Sai yanzu ya za a bullo musu, aka ce a yi katun, shine a yi gwaigwai. Idan aka yi katun sai a yi katun ɗin ɓera da cikin bijimi. Ba waccan tatsuniyar aka dawo da ita ba. A sa maka a kwakwalwarka ga ɓera cikinsa daidai da bijimi, an rushe ƙwaƙwalwa da lahawul hadith.
Haka ne ko ba ka ba? Ko kuma za a yi sai a yi yaudara a cikin abin da za a yi. Misali, a zo a ce to misali za mu yi karatun nan a yanzu, idan wani ya zo ya nuna ga mai karatun a cikin Ka'aba yake yi, to kana can haka wanda bai sani ba ba sai ce da gaske ba ne nan ne cikin Ka'aba? Ba a hakan. An ɗora ƙwaƙwalwar ɗan adam akan daidai ko an ruɗe ta? To kaga lahawal hadis ne a yi maka magana da ba asalinta, an ɗauke maka hankali, ko kuma a saka kana karatu akan gajimare, ko ba za a iya ba? Ya na ga kana kallo na. Ana yi ko ba a yi? Musamman a tambayi 'yan jaridu. To kaga wa minan nas, Allah ya ce akwai daga cikin mutane man yashtari lahawal hadisi, wanda yake sa kuɗi ya sai yashashiyar magana. A ce me yasa kake wannan karatu? Ya ce yana yada rana ne don lokaci ya wuce ne, forget about, ya manta. Me yasa yake saya? Ya ce liyudilla an sabilillah, don ya ɓadda wani daga hanya Allah. Yanzu da Allah wanda aka sa masa wani talabijin ya buɗe wata tasha ta katun ya kwana ya haddace aya nawa, aka tafi sallah yana kallo, ya rakata alfajari, ya je an yi jam'i da shi, bai ya tare shi lahawul hadith, wani ya saya ya bashi liyudilla an sabil, dan ya ɓadda wani an sabilillahi. Akwai karatun da ake ce liyadilla, dan shi karan kansa ya ɓace an sabilillah, ya bar hanya Allah, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ke kana ganin wanda yake karatun Alkur'ani ko yake binciken ilimi ya yarda da lahawul hadisi? Mutum yana son surar da ya kwame a kai ta laushi, ya zauna yana kallon abu ya ce yana yada rana. To su bi gairi ilmin suke yi. Ya saye shi abi tijara ko ta hanyar kasuwanci, haisu istabdala lahawa bi qira'atil qur'ani, ya can na fama da mura ne, amma ba ta corona ba. To wato idan mutum ya je wato ya sai wannan maganar daidai lokacin da zai hada alkur'ani yana kuma karatun littattafan ƙarya, ina hada alkur'ani? To kun gani, ku duba a Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, sai ya ce wato istabdilan lahawa, ya canza wannan karatun lahawar hadisi bi qira'atil qur'ani, ya bar karatun alqur'ani yana karatun lahawar hadisi. Daga yarinya tana karanta littafi, wani littafin soyayya, tana tafiya za ta faɗi, ta yi tuntuɓe, tana cewa sai kai masoyi kaza kaza kaza, tana rishi gabar da yamma, kudu da arewa. Lahawal hadis, littafin soyayya. Wa yattakhizaha, kuma sai ya riki wannan lahawal hadis din huzu'an, kayan izgili. Da zai wuce wani yana karatun alkur'ani sai ya soke shi, zai ce Nobel shi baya karatun Nobel, ina turancinsa zai ƙarfi. Yawa sai Allah ya nuno su idan kiyama ta yi, ula'ika lahum azabun muhin, wayancan suna da wata irin azaba mai walaƙatarwa. Saboda haka jama'a mu karanta alƙur'ani, mu karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu je mu ɗauki ilimi. Aikin da yake gaban ɗan adam mai yawa ne, ba mu da lokacin karatun lahawul hadis.
Dan yana ɓata ƙwaƙwalwa. Idan ta ɓaci ba ka yi aiki ba ka karanta lahawul hadis, to fa za ka ji yunwa an jima. To sai kuma ka tunda ya za ka yi ka ci tuwo, to ai kai ba ka yi noma ba. Ya za ka yi ka sha fura, ai kai ba ka yi makaniki ba, ba ka yi tela ba. Karatun lahawul hadisi zai ba da abinci? Zai ba da abin sha? Za a ci jarrabawa a makaranta? To suna cikin abin da suke rushe ƙasa, su rushe mutane, in ji Allah a Alƙur'ani, gashi a cikin Suratul Luqman. Allah ka ba mu fahimta, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka samu wanye da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.